Ba Buhari ke gudanar da shugabancin Najeriya ba. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a tashar Hausa Daily Times TV. Inda a yau za mu kawo muku sukar Farfesa Wole Soyinka ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Amma kafin nan, idan wannan shine karanku na farko na zuwan tashar mu ta Hausa Daily Times TV, muna roƙonku da ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin riƙa samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Ga yadda labarin zai zo muku. Farfesa Wole Soyinka ya bayyana cewa yana da yaƙinin ba shugaba Muhammadu Buhari ke jan akalar shugabancin Najeriya ba. Soyinka, wanda ya kasance mai sukar gwamnatin Buhari, ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Plus TV Africa. A cewarsa, "Ina mai baku haƙuri akan hakan da na faɗa, domin fiye da shekara ɗaya da rabi kenan ina lura da hakan, kuma na yi imani cewa wannan shugaba ba shi ke jan ragamar ƙasar nan ba." Farfesa Soyinka ya goyi bayan shugaba Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2015, amma daga bisani ya juya masa baya a gabanin zaɓen shekara ta 2019, bayan da ya yi zargin gwamnatin Muhammadu Buhari da kasa yin kataɓus. A cikin hirar da ya yi a kwanan nan, Wole Soyinka ya yaba wa Abubakar Ɗangiwa Umar, tsohon soja kuma tsohon gwamnan mulkin soji na jihar Kaduna, bisa buɗaɗɗiyar wasiƙar da ya rubuta wa shugaba Muhammadu Buhari a kwanan nan, tare da caccakarsa kan nuna fifiko a naɗe-naɗen da ya yi a sassan ƙasar nan, inda ya zarge shi da nuna da barin arewa a baya wurin samun naɗe-naɗe masu gwaɓi, inda ya karkatar da manya-manya tare da yawan naɗe-naɗensa zuwa a sassan sashen arewa a kudu maso kudancin Najeriya. A wasiƙar, Kanal Umar mai ritaya ya gargaɗi shugaban ƙasa cewa Najeriya na cikin haɗarin faɗawa cikin rikice-rikice idan har ya ci gaba da ba da fifiko ga wasu sassan ƙasar nan akan wasu a ba da mukamai da yake yi a ƙasa. Farfesa Soyinka ya ce ba da fifiko a naɗin mukamai cin mutunci ne ga ɗaukacin al'ummar Najeriya, inda ya ba da misali da ma'aikatar man fetur wacce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake jagoranta a matsayin babban minista da karan kansa. Ƙarshen abin da za mu iya kawo muku kenan a halin yanzu. Muna ƙara roƙonku da idan wannan shine karanku na farko na zuwa tashar mu, ko kuma idan kuka kalli wannan bidiyo namu, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin riƙa samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.